Jama'a, wai kusa abin da yake faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Mai gida Sultan ya fito ya tsaya takara.
Eh?
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce mai gida Sultan ya fito tsaf ya tsaya takara.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake yi?
Da gaske nake mana, da gasken gaske ma ko yanzu haka abin da yake faruwa kenan.
Kwarai da gaske.
Sai da ne magana, sai da na faɗa.
To ai kuwa maganar ka ta zama gaskiya. Allah ya taimaki mutanen Gwale saboda mai adalci ne ya tsaya musu.
Har ga Allah na san da wannan.
To ai ba ma ka kaɗai ba ma, kowa ya san da wannan. Mai gida Sultan fa ake magana, habawa ai jama'ar Gwale kawai ku ce alhamdulillah.
Kwarai kuwa.
Honorable Sultan Abdulrazak Dorayi ya fito takarar ɗan majalisar tarayya ne a Kano a Gwale Local Government.
Kwarai kuwa.
Ya fito takarar ne a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, jam'iyya mai tafiya da gaskiya da riƙon amana da adalci.
Har ga Allah na san da wannan.
Don haka mutanen Gwale, lokaci fa yayi da za ku fito.
A tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
To ai tantancewa kamar an yi an gama ne, saboda mai gida Sultan adali mai adalci ya fito ya tsaya mutanen Gwale domin kare musu mutunci da yi musu abin da ba a yi musu ba a baya.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Don haka ina kira ga mutanen Gwale, ku Gwale ku buɗe idon ku, ku zaɓi jam'iyyar ANPP domin share hawayenku.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To ai yanzu kowa ma ya gane. Mutanen Gwale, ku fito ku zaɓi jam'iyyar ANPP Sultan Abdulrazak Ɗorayi domin kare mutuncinku da share hawayenku.
Aji aikin hankali.
Asalin aikin hankali ma kuwa.
Me kake gadara da shi?
Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Me kake ji da shi?
Honorable Abdulrazak Sultan Ɗorayi, sabon jini sabon salo domin adalci da share hawayen mutanen Gwale, gaskiya matakin nasara. Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Insha Allah.